Sako ya zo fanzami, me yatsun suka gimi, sawu daidai takalmi, wasan an zo sosomi.
Mawaƙin waƙar siyasar nan wanda aka fi sani da Dauda Kahutu Rarara ya ƙara sakin waƙarsa a karo na biyu, inda mutane da dama suke Allah wadai da shi domin ana ganin cewa ya aka yi waccan ɗin ma aka ƙare da ita wajen sukarsa, amma shi ya kasance ba zai ji nasihan mutane ba da kuma yadda ake faɗa mai wasu maganganun da bai kamata a ce ana faɗa mai ba, duba da waɗanda suke da ɗan sansa a zuciyarsu suke ganin cewa dole rantsuwa da kuma Allah ya isan jama'a za su ci Rarara, amma sun ga shi ba ta wannan yake ba, harkokinsa yake kamar ba abin da ya faru. Inda ya yi wa Sheikh malaminmu Pantami waƙa a kan cewa malam ya taka rawa, duk domin malam ya shiga harkar siyasa kuma baya goyon bayan fati ɗin da shi Dauda Kahutu Rarara ɗin yake. Wannan shine abin da ya somo asalin rigimar tasa. Wanda mutane da dama suke ganin Rarara yana yin haka ne domin gyara miyarsa, ba domin komai ba sai domin ya samu babban gurbi a gurin shi gwamnan da yake kamfen wanda yake so ya ci kenan a jam'iyyar APC ta garin Gombe. Wanda hakan ne ya sa ya juya malam baya, inda kuma yake faɗa mai abubuwan da bai kamata ba, wanda har hakan ya sa ya mai waƙa ta farko, kuma yanzu bai ji ba ya daɗa fitowa a karo na biyu ya daɗa yi mai waƙa duk don ganin cewa shi kar a so shi. To wai shin wane ne Rarara?
Me yasa yake da ƙarfi a siyasar Najeriya, wadda har wasu mutanen suke ganin cewa Rarara shi karan kansa ya isa ya ɗora gwamna ko kuma a je kan allon ƙoli shugaban ƙasa?
Amsoshin da mutane da dama suke so su samu amsar kenan, duk da cewa shi Rara ba wani karatu ne da shi na boko ba, wanda kuma hakan bai sa an bar shi a baya ba, yana rayuwarsa kuma ya shiga cikin manyan ƙasa yana abubuwansa ba tare da kowa ya sani ba. Amma ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Arewa Plus, idan ya yi yau ka fara zuwa, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode.